Addu'o'in da kuke ta yi a gare mu muna matuƙar jin daɗi kuma muna matuƙar godiya. Alhamdulillahi, wannan cewa yayi, Malam Allah ya ƙara wa rayuwa albarka da ilimi da tsoron Allah, Allah kuma ya maka dafa'i irin na Alƙur'ani, Allah ya tsare ka sharrin maƙiya da sharrin azzalumai. Allah kuma ya haɗa ka da alkhairin duniya da lahira kai da zuri'anka baki ɗaya. To amin ya rabbi. Da wanda suke turo mana da saƙonni ta WhatsApp, rubutaccen saƙo, da wanda suke turo mana ta voice note, da ma dai wanda Allah bai sa sun samu damar tura mana da saƙo ba, suke mana addu'o'i a zuciyoyinsu, da wanda kuma suke mana comment na addu'a da fatan alkhairi. To muna matuƙar godiya, Allah kuma ya saka muku da alkhairi baki ɗaya, kuma Allah ya biya muku buƙatunku, Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Alfarmar Sayyidina Rasulillah. Idan muka ce za mu na faɗan irin waɗannan, to gaskiya lokacin ba zai ishe mu na yadda za mu bayar da cikakken kowane irin bayani ba. Kawai dai abin da muka sani, ala kulli halin, matuƙar an gina abu akan sabida Allah da manzansa, to biznillahi ta'ala wannan abun mutum zai ga tasirinsa a rayuwarsa ta nan duniya da lahira. Kuma muna bayarwa ne ba don wai mutum ya ba mu wani kuɗi ba, a'a, sai don mutum ya fita daga cikin tsanani na rayuwa. In ma a gidan haya kake, ko ba ka da kasuwanci, ko ba ka da aikin yi, ko akwai aikin yin ba ci gaba, ko kuma a'a, wani matsayi ake so a kai ba a kai ba, an rasa kuma yanda za a bi. To wannan hanyoyi ne masu matuƙar amfani da fa'ida muke kawowa, wanda ba sai ka je ka bayar da kuɗinka a yi maka ba, kai da kanka za ka yi. Kuma idan ka jure yin irin waɗannan askar ɗin, to za ka sami kusanci da mahaliccinka, ma'ana za a samu kusanci da Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda za ka iya kai wani mataki ma wanda daga ka buɗe hannunka, "Allah ka bani kaza," Allah kuma ya baka. So saboda haka, duk wanda ya ji an ba da Ismul Azim na sunansa, ya yi ƙoƙari ya dage, ya cije, ana yin wannan aikin. Masu tambayar kuma da yaushe ya kamata a fara, ana iya farawa bayan sallar asuba ko kafin sallar asuba, ko bayan sallar magariba kafin isha, ko kuma bayan sallar isha. Insha Allahu ta'ala a waɗannan lokutan duk za a iya farawa. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa, insha Allahu ta'ala. Yau za mu ɗora a kan suna na gaba, sunan Jamila. Ismullahi azim ɗinmu na yau suna Jamila ne. Duk mai suna Jamila, adadin sunanta a ɓangaren abjada shine 88. To duk mai suna Jamila, suna Jamila yana da harafi guda biyar. So gashi nan abin da ya kamata ta ja duk mai wannan sunan Jamila, tana da wata buƙata a gurin Allah, ma'ana akwai miji ba zaman lafiya, ko ko babu mijin, bazawara ce ke, ko budurwa ce ke, ko ko a'a yarinya ce ƙarama, so ake son Allah ya bata dafa'i da jalabi. To waɗannan sunayen za a samun ruwa mai kyau sai a karanta a tofa a bata ta sha, ana shafe mata jikinta, za ta samu dafa'i da jalabi cikin yardar Allah. Idan mijin aure aka rasa, ko zaman lafiya ne babu, ko ciniki ne babu a kasuwa, so ba karanta zaki ki tofa ki sha ba, illa irin kawai wuridin su zaki rinƙa yi. Zaki rinƙa wannan wuridin gashi nan: ya Jabbaru, ya Muntaqimu, ya Allahu, ya Latifu, ya Hadi. Kowanne ɗaya za ki iya ɗauka ki karanta shi sau 88, ko kuma ki karanta su a tare: ya Jabbaru, ya Muntaqimu, ya Allahu, ya Latifu, ya Hadi. Ya Jabbaru, ya Muntaqimu, ya Allahu, ya Latifu, ya Hadi. Za ki iya karanta haka, ko kuma ki karanta ya Jabbaru, ya Jabbaru, ya Jabbaru 88, ya Muntaqimu, ya Muntaqimu 88, ya Allahu, ya Allahu 88, ya Latifu, ya Latifu 88, ya Hadi, ya Hadi 88. So insha Allahu ta'ala Wannan ko da mai wannan sunan ba ta da lafiya, a'a gurinka ta zo kai harka kake ta almajiranci, tana da wata buƙata, ka ɗauki waɗannan sunayen na Allah subhanahu wataala kai mata amfani da su, za a ga biyan buƙata cikin yardar Allah. A nan nake so za mu tsaya sai karo na gaba insha Allahu ta'ala. Ga masu buƙatar sabulu na wanka, ɓangaren dafa'i da dai sauran magungunan ma iya yi mana magana ta WhatsApp cikin yardar Allah. Na gode, na bar ku lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da alkhairi.